Nan tafi.
Mun gaji da gafara saba mu ga ƙaho ba. Ya kamata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu isan halin da ɗan Najeriya yake ciki, domin matsalar rashin tsaro ta fara zama jiki ga gun ɗan Najeriya. Yunwa, rashin hanya ta fara zama jiki ga ɗan Najeriya. Wai shin sai ƙasar ta ƙare sannan za su gane akwai matsala?
Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce wacce take son haɗin kan dukkan 'ya'yanta. Saboda haka ba ma so mu ji ana ƙoƙarin tarwatsa mana jam'iyya ko ƙoƙarin raba kawunan, ba za mu yarda da wannan ba.
Mai girma gwamna, kana kallo irin wancan abin da ya faru a Ƙofar Mata lokacin da ka je Ruguzau, kai maganar cewar yanzu an ruguje gurin nan, wani i gaya maka cewar ai aikin oga ne. Wannan abin shine muke gaya maka, ka tsaya da kafarka. Inda maganka a wajen Abdulrahman Kawu Sumaila shine muka tabbatar da cewa hanya ta taho dodar.
Ku ziga mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ko ku ziga mai girma gwamnan jihar Kano ya rigima da tsarin Kwankwasiya, kuma yadda mai girma gwamna tsarin da ta kai ke kai. Yau da na ga ta kai, wallahi sai da zuban da kwalla.
Akwai tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin gwamnoni da waɗanda sunansu ya gabaci na Madugu, kuma gudunmawar da suka bayar Madugu bai ba da ita ba. Amma yau shi an wayi gari haka kawai saboda gwamnati ta rasa abin da za ta yi wa al'umma, ba ta da wani tsari da ta yi a ƙasa wanda za ta taimaki talakawa, shine a zo a nuna wa duniya cewa Madugu ya cika shekara da haihuwa.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bai wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na dimokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. A gabar da al'ummar ƙasa ke ci gaba da kokawa kan halin matsi da tsadar rayuwa da suka tsinci kansu ciki ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ba a gwamnatin Tinubu aka sami matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki ba. Sanata Akpabio ya jaddada cewa taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar nan ya samo asali ne daga gwamnatocin baya, a don haka al'umma su kwantar da hankulansu, domin gwamnatin shugaba Tinubu na ƙoƙari wajen ɗaukar matakan gyara tattalin arzikin ƙasa. A cewar shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, gwamnatocin baya sun gaza ɗaukar matakan saita tattalin arziki, yana mai baiwa al'ummar ƙasa tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a samu sauƙin matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ko da yake Sanata Akpabio ya ce dukkan abubuwan da suke yi yanzu suna yin su ne saboda ganin goben al'umma ta yi kyau, ba don buƙatun kansu ba. Inda ya jaddada cewa gwamnatin shugaba Tinubu za ta yi ayyukan da al'umma za su ce madalla. To sai dai wakilin talakawa Honorable Shamsu Kura da ke sanye da hular hadimta ga gwamna ya ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba a ƙarƙashin mulkin Tinubun.
Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Ya kamata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu isan halin da ɗan Najeriya yake ciki, domin matsalar rashin tsaro ta fara zama jiki ga gun ɗan Najeriya. Yunwa, rashin hanya ta fara zama jiki ga ɗan Najeriya. Wali abun mamaki, inda talaka zai ruga ya tafi a guje ya kai kukansa, yau monitan wannan aji Mr. Akpabio shine ya fito ya zama kamar wani sankira ga gwamnatin tarayya. To wannan abin da kai ka bai 'yan Najeriya kunya. Kai ba mai magana da yawun shugaban ƙasa ba, kai ba ministan watsa labarai ba, a ce kai ne za ka fito kana baiwa shugaban ƙasa kariya, wannan ba daidai ba ne. Amma mun gode Allah, a cikin ita wannan Senate ɗin akwai wanda sun gamsu ana cikin akuba irin su Ndume, kuma yana zaton cewa anya Asiwaju Bola Tinubu shi yake shugabantar ƙasar nan kuwa, duk da dai su ne masa barazana.
To amma menene laifi idan sun ce a yi haƙuri da halin da ake ciki, tsare-tsarensu za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa?
Wali yanzu duk mutuwan nan da ake yi da gararin rayuwa da ɗan ƙasa ta ike ciki, ba Su gani ba, wai shin sai ƙasar ta ƙare sannan za su gane akwai matsala? Mutumin nan fa yana magana cewa wai matsalar nan gadata suka yi. Shi fa kai ya manta fa lokacin da yake jam'iyyar PDP, a haka jam'iyyar PDP ta yi lokacin Umaru, Allah ya ji kansa da gafara, ɗan Najeriya ya yi murna ya daraya. Lokacin Mai Malafa, ɗan Najeriya ya yi murna domin ya sai shinkafa ₦7,000, amma yau 700,000 ake siya a Najeriya. To wannan ya isa aya, ya kamata duk ɗan Najeriya ya koma ga Allah. 2027 Allah ya kau mana da su.
Honorable Shamsu Kura, wakilin talakawa kenan da ke sanye da hular hadimta ga gwamna a nan Kano. Da yake da sha'anin jagoranci muka ɗauko, a nan ko Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila muka jiyo na ƙaddamar da ba da tallafin kayan koyo da koyarwa da gadajen asibiti a shiyar da yake wakilta a zauren dattawan ƙasa don ci gaban al'ummarsa.
Muna so, Your Excellency, kafin 2027 ka fara sake kaddamar da yakin neman zaɓe, duk makarantunmu na Kano ta Kudu guda 17 da aka rufe. Zamana mun tafi mun bar tarihin da mun dawo da su cikin hayyacinsu. Ba zai yiwu a ce gwamnati ita ce kaɗai za ta yi ba. Don haka na san irin yadda ka damu a matsayinka na yayana, tun muna yakin neman zaɓe muka haɗa wannan ƙididdiga muka kawo maka, kuma tun da aka bayar mun ga alamu a ƙananan hukumominmu daban-daban. Mai girma gwamna, an tunkari wannan matsaloli na gina sabbin ajujuwa. To ta ɓangaren mu, a tallafin mu na farko, wannan kujeru da kake kallo kujeru ne na zama da bencina guda 3,000. Bayan wannan akwai na malamai da kuma alluna guda 170 da wani abu. Mai girma gwamna, kafin haka mun kalli waɗannan makarantu guda 17, mun yi ƙoƙari mun ɗauki Gama Secondary School ta maza college ta Tudun Wada, muna nan yanzu gyare-gyare yayi nisa a cikinta. Mun ɗauki Gamman Science and Technical Ƙaraye, mun ɗauki Garko Girls Science Secondary School. Yanzu haka za a yi wannan aiki akan kuɗi ₦1,481,734,386. Haka mun kalli Tage, ita ma same abin da aka ce za a yi wa Garko haka za a yi wa Tage ita ma, biliyan 1 da miliyan 474.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na ƙaddamar da waɗannan kayayyaki. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu zarafin halartar taron, ga kuma abin da yake faɗi akan kawon.
Ko ba a faɗa ba, fuskokinmu sun nuna irin jin daɗi da muka yi na wannan abubuwa na alheri wanda distinguished senator ya fito da su a wannan rana. Al'ummar Kano gaba ɗayansu ba za su manta da wannan abu na alheri. Kawu Sumaila zuciyarsa ta saki, kusan abubuwanmu suna tafiya ɗaya na kishin al'umma, na son tallafawa mutane, na son ganin cewa jiharmu ta samu gagaruman ci gaba a wannan tafiya ta siyasar da muke da ita a cikin Najeriya. Wannan kaya da kuke gani, ganin kayayyakin yawansu kuna ji cewa yanzu fa aka fara, ko ba haka ya ce ba? To wannan abu, distinguish, muna gode maka.
Kira musamman mutanen jam'iyyar NNPP da mu fito zaɓe, mun zagaye ƙananan hukumomi 44 domin mu shigo gwamnati kuma mu yi ƙoƙarin mu tarwatsa kanmu. Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce wacce take son ci gaban al'umma. Jam'iyya ce wacce take son haɗin kan dukkan 'ya'yanta. Saboda haka ba ma so mu ji ana ƙoƙarin tarwatsa mana jam'iyya ko ƙoƙarin raba kawunan, ba za mu yarda da wannan ba. Dole ne mu zo mu haɗa kanmu. Saboda haka ina kira ga dukkan 'yan jam'iyya da kuma shugabanci na jam'iyya tun daga national body da jiha da ƙananan hukumomi da ward wards da chapters, kowa ya tabbatar cewa ya zo ya ba da haɗin kai domin ci gaban al'umma.
Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na da jawabi, za mu leƙa cikin jam'iyyar APC, inda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibril ya rabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC mashinan hawa. Shugaban ma'aikata na ofishinsa Farfesa Muhammad Ibn Abdallah ne ya wakilce shi a taron.
Yanzu ƙwallon ƙafa ya tashi daga wasa na nishaɗi ya koma wasa na sana'a. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ba da cikakken goyon baya ga wannan ƙungiya ta Barau Football Academy domin a fito da Kano a duniya. A Kano akwai ƙungiyoyi na ƙwallon ƙafa, amma kusan guda ɗaya ce ta shahara. Da an cire Kano Pillars sai ga kuma kaman ba wata ƙungiya a Kano ta wasa. To yanzu kuma mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya Taimaka an fito da wannan club, kuma ya kasance suka fara da ƙafar dama, suka fara da samun nasarori a cikin shekara ɗaya har Allah ya kai su inda suka je. Saboda haka yadda ake ɗaukaka sunayen ƙasashe na duniya, musamman kamar Madrid, Lancaster, Manchester da makamantansu, ƙwallon ƙafa ce ta jawo masu suna a duniya. To wannan ma Barau Football Club na Kano zai jawo Kano suna a duniya. Saboda wannan club ɗin, mutane da yawa za su san Kano, Kano za ta ƙara shahara.
Farfesa Muhammad Ibn Abdullah na rufe baki. Tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Honorable Kabiru Baita ne ya ɗora da nasa jawaban yana cewa.
Ina so in tabbatar da jama'a kamar yadda kuka damu da harkar wannan club, na san da sun zo daidai gabar da ita nake zuwa sai na tsallake. Da manzon Allah da kuma gudunmawa ta wayannan shugabanni na club da kuma shi kansa mai club ɗin nan, ina so in tabbatar muku in Allah ya yarda faɗiwar haka haka za a zo a tara mu akan club ya shiga premier. Da yarda Allah da yarda Annabi, ina so in tabbatar muku faɗiwar haka za mu bikin kuma samun promotion da wannan club din. Kuma ina gode wa su kansu management na wannan club din a ƙarƙashin shi Malam Ibrahim, yadda ya ɗauko ƙafa ya ɗauko 'yan wasa ya zo har gida, saboda ya san irin gudunmawar da zan bayar, kuma ya san irin dangantaka ta shi kansa mai club din, Sanata Barau Jibrin, ya samu ya ce su zo suna neman tabaraki da kuma gudunmawa na yaya ake nake hawa da club sama. Na ce to Allah ya yarda zan cika wannan alkawari kuma zan kai club iyaka sama.
Honorable Kabiru Baita na biya wannan zance, za mu ɗauki jawaban Kwamar Sila Fage. Wanda shi kuma ke cewa Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zage damtse, yana ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Sanata Rufa'i Sani Hanga Kano Central ga sako ya bayar a gayawa duk wani local government chairman na NNPP wanda ya ci firamare ya ci zaɓe da kansiloli cewa lalle lalle yana nan zai ba da gudunmawa ta kowane fanni, ɓangaren akwati ne, ɓangaren mazaɓa ne. Ya ma kafa kwamiti da za su sa ido akan harkokin zaɓen nan. Allah ya da wannan jam'iyya NNPP za ta kai gaci.
To ya sauke nauyin da aka ɗora mai ne?
Shi nauyi sai ka shafa lahira ka gama soke shi. Saboda haka nan can ma ka ce ya soke bai taso ba. NNPP ɗin nan tana da bara da yanzu da komin Alhaji Ibrahim, kwamishina na Romo na Kano, wanda shi Abdulkadir Abdulsalam Eji yana bin umarni, yana taimakawa 'yan jam'iyya a fito kwai da kwarkwata, in ji mai girma sanata, a zaɓi jam'iyyar NNPP ciyamomi guda 44 ras.
Shi me yau mutan Kano ta tsakiya?
Ka bari za mu kawo ma a rubuce.
Ai kai ka zo kake cewa ya ciri tuta, kaga kuma masu sauraro za su so su ji daga gare ka me yayi.
Transformers ga sanan ana fita, tituna ana gyarawa, makarantu ana ba da scholarship. Wayannan 'yan makaranta da sun yi gurnani wallahi bai ƙyale su ba.
Ya za ka yi da masu cewa kuma baya kataɓus a zauren 'yan dokar?
To ai wannan mutum yana kwarangwal, dole ya gurnani yadda yake so, da sun kitse ba su haka ba.
Kwamar Sila ke fage na matsawa. A nan ko kakakin ƙungiyar Abba ka gyara targaɗe komai zafinsa, Honorable Muktar Garba Intini ne ke jinjina ga wakilinsa na majalisar tarayya kan ayyukan da yake yi.
Barista MB Shehu yana taya mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, murna ƙarin shekaru masu albarka. In gode wa Barista MB Shehu yanda yake tiritiri da jama'a, ya taimaki masu sana'a da 200,000, 150,000, 'yan kilishi aka musu rumfa, layin da binai ma an musu rumfa, ND2 da 500,000 na gyaran transformer. Anan ma zan gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano yanda ya ba mutanen Tsamiya transformer garawa. Mai girma gwamna, transformer layin asibiti ma ta nan Tsamiya suna cikin wani yanayi yau wata 8. Sun tuntuɓi ɗan majalisar su na jiha, ya ce ba su zaɓe shi ba. Sun je gurin ɗan majalisar tarayya so shurin matsaki. Mai girma gwamna, a duba su. Sannan mutanen Hotoro ma Nasara suna da buƙatar transformer, ya kamata a duba. Sannan ku kuma yanzu fa Allah ya toni asirin ku. Babba Bici, mun gane sharri ake ma, muna tare da kai. Hukumar zaɓe, Sani Lawan Malumfashi, ci gaba da aikin Allah. Kai kuma wannan kata koren da kake cewa Gandujan banda sun kuma dala me ya iya kuma shauraƙir ya huɗu, babu sanata, babu shugaban jam'iyya, babu minista, babu ambasada.
Honorable Muktar Garba Intin na jinjina.
Daga dai jam'iyyar ta NNPP a yankin ƙaramar hukumar Sumaila, gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin yankin Honorable Faruk Abdu Sumaila aka ƙaddamar, inda muka jiyo shi yana bayyana irin abubuwan da zai yi wa al'umma idan ya samu nasara.
In Allah ya so ya yarda, abin da muke na wannan ya tabbata, za mu tabbatar da asibitin Rimi yana kwantarwa yana tayarwa fiye da Allah. To za mu duba wurare na ayyukanku mu ga abin da ya kamata a yi muku in Allah ya yarda na ayyukan hanya. Kuma Rimi babban gari ne, idan aka matsala ta ruwa za mu shigo ciki mu ga cewa wannan abun Allah ya yarda mun kawar da shi. Matasa Kwankwasawa, matasa ku shirya, in Allah ya yarda za mu tallafi a cikin wannan gwamnati. Mata Kwankwasawa da jami'ar NNPP da dukkan mu gabaki ɗaya za mu rabbanta a cikin wannan tsari cikin yardar Allah. Dattawan mu in Allah ya yarda za mu ba ku tallafin da ya kamata mu baku, mu ga abin da ya kamata mu. Ya yi musu ke makarantu, za mu duba mu ga tallafi mafi inganci a yi wa ilimi dan ilimi ya tashi. Mu a Kwankwasiya mun gaji tallafawa ilimi. Yau a Najeriya kakkaf ba jihar tafi jihar Kano yawan professors da masu digiri a Najeriya, kakkaf Kano ta zama number one. Wannan yunkuri ne na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shi ke tura ƴaƴayenmu zamani, yake tura su India, Egypt, dukkanin wurare na karatu. Za mu yi iyayen mu muka cewa mun tallafa ƴaƴanmu, in Allah ya so ya yarda mun ba su makoma a cikin garin Kano.
Honorable Faruk Abdu Sumaila na zayyana irin abin da zai yi wa al'ummarsa a nan ɗin dai. Muka jiyo aman matashin ɗan siyasar nan da ke jagorantar Takai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum, Baban Naira Beta, na motsa matasan jam'iyya.
Kwankwasiya, Najeriya, Kano ta Kudu, Sumaila, muna so mu gaya muku matasa, ku sani cewa wannan tafiya ta mai girma Faruku Abdu Sumaila tafiya ce ta matasa, domin jajirtacce ne, ya saba jajircewa. Kuma ina so in gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila, mu a ƙaramar hukumar Sumaila ba mu da rarrabuwar kai, magana ake ta Kwankwasiya, magana ake ta waraka, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, mun fito kuma za mu yi nasara insha Allah. Kwankwasiya amana.
Tun da gaba ce da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi wadda ta baiwa su Baban Naira Beta damar yaɗa an gizo. Shi ko Aliyu Abubakar Alin Aro faɗi yake sun gama kamfen, don haka tilas ya yi yabo ga DG Ɗan Sani.
DG kamfen Ɗan Sani wanne ya saita alƙiblar siyasar Nasarawa Local Gamman, an yi shi lafiya an gama lafiya, sai ɗimbin nasarori, musamman dama da Musa Ogan Boye Zaki Aro, ga kuma DG Ɗan Sani shi kuma kura kyaci da gashi, kaga ba maganar wasa a nan, jam'iyyar APC ta shiga matsala.
Kana nufin ka ce kenan jam'iyyar ku ta shirya tsaf domin ganin cewa ta samu nasara a wannan zaɓen?
Jam'iyyar NNPP a Nasarawa ai ta ce jagaba, saboda Ɗan Sani a ƙoƙarin da yake na DG kowa na sani yanda yake girmama jagororinmu, musamman jagora Baba Alhaji Mustapha Mai Sikeli da irin sa Awwalu Sile, Tijjani Kaura Goje. DG ya haɗa kai da su sun seta masa alƙiblar Nasarawa, kuma Ɗan Sani ya zo ya yi ƙoƙari, sai dai mu ce shi ma ya ɗan jira zuwa nan 227 mu ga me ya kamata a saka masa, domin mu abin da muke buƙata ƙaramar hukumar Nasara haɗin kai, Allah haɗa kanmu. Dama abu ɗaya ne, zaka samu zaka rasa, idan kai haƙuri ka yi amfani da imaninka, idan baka yi haƙuri ba kuma ka rena wa Allah ni'imar da Allah ya maka. To mu mun karɓa samina wa ɗana Ɗahir Aro Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa, Ogan Ɓoye ciyaman, ga kuma DG Ɗan Sani rugurguza kan maƙiyanmu. To kaga magana ta ƙare, Nasarawa ta haɗu.
Aliyu Abubakar Alin Aro na cewa sun hattama yaƙin neman zaɓe. Za mu ɗauki kalaman tsohon mashawarci ga tsohon shugaban yankin Dala, Abdulaziz Ilu Dambazau, da ke cewa yau ɗin nan ma su sun tafi yaƙin neman zaɓen nasu ɗan takarar Honorable Siraja Imam.
A ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da ɗan majalisar tarayya Aliyu Sani Madakin Gini da ɗan majalisar jiha Lawan Usaini Dala da kwamishina Ali Namadi da MD Hamisu Adogon Nama da Baba Sharif Dala da Sha'ibu Usman Anto da Mustapha Anwar, mun haɗu gaba ɗayan mu rankwata mun raka ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Dala, wato Siraj Imamu Dala, da mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da sakatarensa Sharif Manir. Mun raka shi mazaɓar Yalwa da Madigawa da Dogon Nama da Baƙin Ruwa, inda a nan ne shi ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Siraj Imam Dala ya ƙaddamar da 'yan takarkarin kansilolin wannan mazaɓa, wannan zone A kenan. Alhamdulillah, jama'a sun fito sun yi da fifi sun tare mu, an nuna mana goma ta arziki kuma an karɓe mu hannu biyu, wanda da ƙarfin ikon Allah wannan zaɓe da za a yi shugaban ƙaramar hukuma ranar 26 ga watan 10, in Allah ya yarda jam'iyyar NNPP za ta ba wa jam'iyyar APC kashi.
Daga batun na Abdulaziz Ili Dambazau, za mu ɗau saƙo ta bakin ɗan takarar kansila a mazaɓar Na'ibawa cikin jam'iyyar APC. Kuma daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin Kumbotso, Honorable Gamba Ahmad Mai Fas, wato Honorable Siraja ya Usraja Coach.
A madadin kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar Honorable Gambo Ahmad Maifas, muna sanar da dukkanin 'yan kwamiti cewar da su je yaƙi ofishin yaƙin neman zaɓe domin karɓar takardar kama aiki a ranar Talata, wato 22 ga watan 10, domin karɓar appointment letter. Sannan za a ba da tutar 'yan takara na ciyaman da kawunsiloli da vice ɗinsa a ranar Laraba 23 ga wata. Sai kuma za a yi zagaye na mazaɓu kamar haka: ranar Alhamis za a zagaya mazaɓu kamar haka: Dambare, Fanshekara, Challawa, Ciranci, Kumbotso, Dan Maliki. Sai ranar Juma'a za a zagaya Mariri, Kureken Sani, Unguwar Rimi, Guringa, Na'ibawa.
Honorable Muhammad Siraja ya una da saƙo muka karɓi bakuncin matashi Rabi'u na Rabi'u, wanda shi kuma zai aji saƙo a madadin ɗan takarar shugabancin Kumbotso na jam'iyyar NNPP, Honorable Abdullahi Gali Basaf.
Yana taya mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, murnar cika shekaru 68 masu albarka. Muna ƙara yi wa Allah godiya bisa yadda jiya muka fara kamfen, mai girma ɗan takararmu Honorable Gali Basaf, muka shiga mazaɓun Ciranci, Ɗanbare, Fanshekara da Challawa. Al'ummar sun fito sun yi da fifikonsu da ƙwarƙwata, ko ta ina sun fito sun na soyayya, muna godiya. Yanzu magana ake ta jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. Ba ma Honorable Abdullahi Gali Basaf da namu na karamar hukumar kuma dukkanin ƙananan hukumomin mu na jihar Kano, ina tabbatar maka NNPP ce za ta yi nasara da kansulolinmu gaba ɗaya masu albarka. Muna ƙara yi wa Allah godiya bisa yadda jagori suke ta ƙoƙari wajen tabbatar da nasarar wannan tafiya, irin su Honorable Akibi Isa Murtala, Honorable na Mama, Honorable Tsohon Kantoma Dr. Kabiru Hussein da Mustapha Muhammad da suke ta ba da gudunmawa a wannan tsarin su karansi. Muna godiya, Allah ya tabbatar da nasara.
Jam'iyyar ku ce za ta samu nasara a ƙananan hukumomi 44, hakan yana tabbatar da cewa kenan sanarwa za a yi ba zaɓe za a yi ba.
Soyayya al'ummar jihar Kano ita ta kawo ta gwamnati. So ina tabbatar maka jam'iyyar NNPP ce za ta yi nasara saboda ita ake yayi a jihar Kano.
Rabi'u na Rabi'u na ficewa, sai ga Honorable Bashir Shata Kaba ya sauka yana cewa aiko da sake akwai buƙatar masu ruwa da tsaki da ke Kumbotsan cikin jam'iyyar NNPP su sake yin nazari kan batun haduwoka.
Kira ga dukkanin jagororin jam'iyyar nan NNPP tun daga kan Madugu, ya kamata wannan matsala ta karamar hukumar Kumbotso a duba ta, saboda mu 'yan demokuraɗiyya ne. Ba zai yiwu wannan haduwoka ɗin ku je ku kullo wasu abubuwa da 'yan takarda da wasu mutanen da suke ba sa ƙaunarsa, ku zo ku kullo a kawo Madugu, a zo a irin wannan sharrance sharrance da wannan tsarin dunguɗi in aka yi mata haka an mata fyaɗe.
Naga kai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne kuma ba a yankin Kumbotso kake ba.
Abin da lauyoyi da alƙalai suka gaya mana, in dai wani ya shiga takara a ƙaramar hukumar Kumbotso ba haduwoka ba, to jam'iyyar mu ta APC, duk da ba a sai mana da fom ba, ita za ta ci zaɓe, domin ya je ya karɓo court order kuma an tabbatar da takardunsa, garanti ne. Muna kira da duk wani ɗan demokuraɗiyya a zo ƙaramar hukumar Kumbotso a tabbatar an kwata wa mai haƙƙi hakkinsa. Amma in ba haka ba, mu 'yan jam'iyyar APC, kai Kamalu Ola, mu nema congratulation.
Wanda ba sai fom ba bai shiga takara ba, dama yana iya cin zaɓe.
Kotu ba ita ce ta bawa Abba ba. Kira ga shugaban nan na kansa, duk da yanzu mun ga kamar ka zama honorable ba dakta ba, ka yi duk abin da za ka yi ka tabbatar an bawa haduwaka kujerarsa. In ba haka ba, daga yanzu talakawa sun daina ganin ka a matsayin an gwagwarmaya, sun yadda cewar kai ma ka zama ɗan siyasa.
A kan ɗan takarar shugabancin yankin Kumbotsan da su Honorable Bashir Shata Kaba ke tofa tasin, za mu sa waƙafi kafin mu sake waiwayar batun. Amma kan nan, ga shugaban APC Media Forum Honorable Sale Kalakawo zai aje ƙalubale.
Shin Madugu ne shekarunsa suka fi na kowa, ko kuma shi kaɗai ne mai girman da ya fi na kowa a Kano? Na farko dai akwai shugaban ƙasa, akwai mataimakin shugaban ƙasa, akwai tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin gwamnoni da waɗanda sunansu ya gabaci na Madugu, kuma gudunmawar da suka bayar Madugu bai bada ita ba. Amma yau shi an wayi gari haka kawai saboda gwamnati ta rasa abin da za ta yi wa al'umma, ba ta da wani tsari da ta yi a ƙasa wanda za ta taimaki talakawa, shine a zo a nuna wa duniya cewa Madugu ya cika shekara da haihuwa. Kullum kai shekarunka suna karewa, amma kuma ana zuwa ana ɗaukan kuɗin al'ummar jihar Kano bisa zargin da muke, ana zuwa ana taya ka bikin wai cika shekara. Dan Allah, yanzu wannan manufa ce mai kyau?
Kai da kanka ka ce jagoran su, baka ga watakila wannan suke kalla suke ga ya dace su je su taya shi murnar cika shekara?
Kano Allah ya azurta ta da muhimman mutane wadda rayuwarsu ta gudana gurin tafi da abubuwan da al'umma za su mora a rayuwar duniya, amma su ba a yi musu wannan ba. Yanzu gwamnati ta zama kawai ba ta da wani aiki sai dai a je a kunna kendir, ana yanka kek, ana tafi wai Madugu ya cika shekara 60 da wani abu, maimakon a jajanta masa.
Masa na ya kusan koma ga Ubangiji. A'a, kawai su tsarin su a zauna a yi bikin cikarsa shekara. Su ci gaba da yi, in dai wannan ita ce manufarsu, 2027 talakan Kano zai yanke muku hukunci domin ba ku iya komai ba sai birthday.
Sala Kala Kawo na ƙalubale na siyasa. Sai ga mataimakin shugaban ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Alhaji Usman Muloniya Gwagwarwa, ya shigo a fusace, yana cewa a tsaya cak, ko me ya faru?
A tsaya cak a shiru, jam'iyyar APC a jihar Kano cin zaɓe babu, domin mun faɗa tun a baya a gyara, an gyara, muka zama makiyan jam'iyya. To yau gashi ta tabbata, Abdullahi Abbas da shi da Ganduje sun kashe jam'iyya. Wai ina ma al'umma da za su zaɓi jam'iyyar APC a jihar Kano yau a ce litan mai 1,200, sama matasa aiki babu, tattalin arziki ya lalace. Wannan tsarin shi za mu yarda mu fito mu ga al'umma su zaɓi APC? Lala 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 lala.
Dama ita hukumar zaɓe ta ce banda ku a cikin zaɓen ƙananan hukumomin tun da ba ku shiga ba.
Sani suka yi in ma an shiga zaɓen faɗuwa za a yi. Kira duk wani matashi da wani tsoho da dattijo da yake ƙaramar hukumar Dambata a zaɓi Jamilu Lambata zaɓen shugaban ƙaramar hukuma. Sannan ala akwai Siraji Abubakar Imam ya cancanta. Duk wanda ya zuba kuɗinsa a takara a jam'iyyar APC ƙananan hukumomi, kai wallahi gwara ma ya je ya zuba a shagon full.
Wai wannan abubuwa da suke faruwa, sun ce a 'yan ƙasa su yi haƙuri, nan gaba kaɗan kowa zai warwasa.
Magana ta gaskiya, Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya gaya Tinubu gaskiya ba. Shugaban jam'iyyar nan ya kamata Tinubu zai fita sai ka raka shi, in zai dawo sai ka raka shi. Amma a ce yau talaka a Najeriya yana cikin lahau ila'i, jam'iyyar APC muna cikin ta, ba za mu fita ba saboda baro muke yin ta. Kuma zaɓen ƙananan hukumomi, kar wanda ya zaɓe ta a jihar Kano.
Mataimakin shugaban ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu kenan, Alhaji Usman Muloniya Gwagwarwa. Ku zo mu sake komawa cikin jam'iyyar NNPP, inda za mu sada ku da hadimi ga gwamna kan harkar yaɗa labarai, Honorable Gamboliya Ja'en, wanda ke ƙoƙarin tauna taura biyu a siyasar.
Mai girma gwamnan jihar Kano ina tare da mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Mai girma sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi yana girmama mai girma jagora, jagora ina girmama mai girma sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya, ko kuma wallahi a hirɗinku.
Amma fa kana daga cikin
mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba ko ku ziga mai girma gwamnan jihar Kano ya rigima da tsarin Kwankwasiya, kuma yadda mai girma gwamna tsarin da ta kai ke kai. Yau da na ga ta kai, wallahi sai da zuban da kwalla. Muna kira ga mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a duba kalubalen da yake a karamar hukumar Kumbotso. Wannan yaro Ali Musa Haduwoka, zargin nan ƙarya ne mai girma jagora, domin ga principal ɗin da ya jagoranci yaron nan a makaranta tun daga matakin jiniya har sakandire, ya zo ya ba da shaida cewa ya kammala sakandire. To kaga wancan bakin fentin da yan adawa suke so su shafa wa Ali Musa Haduwoka, idan aka shafa wannan to an ɓata rayuwarsa ga baki ɗaya. Kuma mun san cewar jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kai mai ɗago darajar matasan jihar Kano ne.
Wancan mutum da kake magana, kana cikin masu afka mai fa cewa su suke ɗaukan nauyin ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka.
Ina neman afuwar sakataren gwamnati, Allah ya bawa mai girma sakataren gwamnati haƙuri.
Honorable Gamboliya Ja'in na ɗauke sawayensa. Shugaban ƙungiyar nan ta Abba Tsaya da Ƙafarka mai tafiyar sa'ar nan, Alhaji Sani Makale ne zai ba da jawabi sabo kan buƙatar su, ko da dai.
Mai girma gwamnan jihar Kano, kamar inda muke gaya masa cewar su Abdulrahman Kawu Sumaila, su Aluma Ɗakin Gini, su Jobe Alasararin, wa'annan su ne masoya. Yau gashi tun da ya je wurin nan yake bangala dariya. Ka duba sakataren gwamnati inda ya fito ice 4 plus 4, amma muna kallon wata fuska sai muka ga an ɗaure fuskar nan, alamar a so suke a zubar su ɗauka. Mai girma gwamna, kana kallo irin wancan abin da ya faru a Ƙofar Mata lokacin da ka je Ruguzau, kai maganar cewar yanzu an ruguje gurin nan, wani i gaya maka cewar ai aikin oga ne. Wannan abin shine muke gaya maka, ka tsaya da kafarka. Inda maganka a wajen Abdulrahman Kawu Sumaila shine muka tabbatar da cewa hanya ta taho dodar.
Menene alamin tsayawa da kafar yanzu ko a mahangar?
Zazzage wayannan mutanen da aka zuba masa a lokal gamman, kana kallo maganar zaɓen nan har yanzu mai girma gwamna bai fito ya ba wani ɗan takara tuta ba. Wannan shine muka tabbatar da cewa wannan zaɓe ma ba da dar Allah ba za a yi shi ba.
To me yasa wai ba za ku koma jam'iyyarsa ba ne ku bashi gudunmawa?
Wannan ƙungiya da muka ba ta siyasa bace, kanan muke duba. Kuma mai girma gwamna, kana kallo ya raban motoci, ya raban kuɗi, abinda Madugu baya yi. Tunda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ya shiga mulkin sa, Alhaji ba taɓa yin wani abu wanda izo ibada gudunmawa irin gudunmawa da mai girma gwamnan jihar Kano ya ba naira miliyan 100 ba.
Sani Makale, ka ce ƙungiya ba ta siyasa bace?
Ka dubi jihar Jigawa, dubi Badar Umar, abin da ya wa Dan Modi a matsayinsa na tsohon gwamna, kaga ya sa masa baki. Billahi lazi wannan ƙungiya da muke ga maka ta tsara Afirka, Abba ya hau seti.
Sai dai kan mu naɗe, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga iyalan marigayi Alhaji Musa Ɗan Birni, wanda Allah ya yi masa rasuwa a Lahadin nan.
Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Da wannan ne shirin Harshenka Alƙalinka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadimin da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.